To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan kuma labarin wata matashiya 'yan Najeriya ce da ta karanta fannin injiniyar ƙere-ƙere amma ta watsar, inda ta zaɓi abin da ya kwanta mata a rai, wato noma. Sai dai burin Modupe ya koma mugun mafarki a lokacin da aka sace ta kan hanyar ta ta zuwa gona a wani yanki mai nisa da ke kudu maso yamma, kuma daga nan aka harbe manemin aurenta. Manoma kimanin 350 ne aka raba da wato aka ba da rahoton an sace su ko kuma an kashe su a Najeriya cikin watanni 12. Gwamnatin Najeriya dai ta ce ta yi shirin yaƙi don kare manoma da makiyaya a ƙoƙarinta na kare harkar samar da abinci. Wakilin BBC Chris Ewokor ya ziyarci Modupe wadda ta koma gona don ci gaba da nomanta. Amma gargaɗi, rahoton na ƙunshe da bayanan da ka iya tada hankali.
The day I was kidnapped, I was not feeling
Ranar da aka sace ni, ba ni da lafiya, ina fama da mura, na sha magungunan da suka sa ni jin barci. Na ga mutum uku sun yi but sun fito daga daji, riƙe da lauje, ba mu san akwai ɗaya a gabansu da ke riƙe da bindiga ba, inda suka ce mana mu tsaya. Abin ya faru ne kamar a fim.
Telling us to stop. It was like a film.
Al'amari ne mai ban takaici da ya rikita Modupe. Tana dawowa daga gonarta tare da maneman aurenta ne lokacin da masu garkuwa suka tare su a wani kwanton ɓauna, inda suka kashe saurayin nata.
After the gunshot,
Bayan sun yi harbi, sai suka fito da ni daga cikin mota kuma suka ɗauke ni suka shigar da ni cikin daji. Yadda tafiyar ta fara kenan.
That was how the journey began.
A cikin daji tare da waɗanda suka kama ta, Modupe bata samu abincin kirki ba. Sun tozarta ta kuma sun tilasta mata shan ruwan sama mai dauɗa. Bayan ta yi kwana 3 a tsare, sai aka sake ta. Sai dai duk da ɗimuwar sace ta da kuma zafin rashin saurayinta, Modupe ta koma gona. Ta ce ma'aikatanta ne suka bata ƙwarin gwiwa da take buƙata.
When they called me and said, "We are going back to
Lokacin da suka kira ni suka ce ga mu nan mun zo gona, sai na ce to, da gaske kuke? Hakan ya yi matuƙar taɓa zuciyata saboda na yi tsammanin sun haƙura. Lokacin da aka sace ni, su ne mutane na farko da aka fara zargi. Duka sai da aka kama su a wani lokaci kafin a sake ni. Sai dai bayan an makonni sun faɗa min cewa za su koma gona. Abun kuma ya yi matuƙar ban mamaki. Sun yi matuƙar ƙarfafa min gwiwa.
That, and that they really give me the courage.
A Najeriya an sace manoma masu ɗimbin yawa, wasu ma an kashe su. Rikici tsakanin manoma da makiyaya ma ya ƙara ta'azzara halin rashin tsaro. Wasu da dama a yanzu sun bar gonakinsu, lamarin da ya jefa fargabar kasa wadata ƙasa da abinci a Najeriya. A lokaci guda, jajirtacciya Modupe a yanzu tana ci gaba da noma a gonar rogonta. Ta ce tana son ta ba da nata gudunmawa wajen cike giɓin da ake samu tsakanin abincin da ake samarwa da kuma buƙatun da ake da su a duniya. Ƙwararru sun imani cewa da ɗimbin jama'arta da kuma faɗin ƙasar da take da su, Najeriya na iya ciyar da Afirka. Sai dai masharhanta sun yi nuni da cewa akwai buƙatar shawo kan taɓarɓarewar tsaron da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, tunda lamari ne da ke tafiya kafaɗa da kafaɗa da magance matsalar ƙarancin abinci. Duk da haka, bai isa hujja ba a dogara kan jaruman mutane kamar Modupe don ci gaba da noma, ko ma menene akwai.
Habiba Adamu da rahoton Chris Ewokor yanzu kuma.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.